Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma, kashi na 39. Don girman Allah, laifin mai na miki da kike gudun haihuwa da ni, Laila? Me kuma zan yi miki ki yi haƙuri ki bar min ɗana ya fito duniya? Wallahi zan miki duk abin da kike so. Zan kuma nuna miki son da ba a taɓa yi wani kamar sa ba. In har kika bar cikin nan, Laila, ki tausaya mini, ki cika min wannan babban burin nawa. Zuciyarta ce ta karye ganin Haidar na zubar da ƙwalla har yana ƙoƙarin sakowa daga kan kujera zai roƙe ta. Ita ma hawaye ta fara tana girgiza masa kai, amma bai daina magana ba. Na rantse zan kare ki daga duk wani abu da za a yi miki akan cikin nan, Laila. Kar ki bari maganar mutane ta hana ki raina albarka aurenmu. Domin ɗan halak ne ba shege ba. Ki tausaya mini dan Allah, Laila. Ya ƙarasa magana yana riƙo hannayenta duka biyu, fuskarsa a bar tausayi. Haidar, ita ce magana da nake son mu yi tun ɗazu, saboda kai da kanka ka ce ka haƙura. Bata ƙarasa bai katse ta. Saboda a wancan lokacin baki da cikin ne, Laila. Amma yanzu ga cikin a jikinki and it will kill me idan kika ce zaki zubar da shi. I'm sorry, Haidar, amma ba zan zauna da cikin nan ba. We have to face reality, saboda tun farko na nuna maka ba na son haihuwa. Kai kuma ka nuna min kana so. Wannan shine abin da nake jin haushi a kai, saboda mun yi aure cikin rushing ba tare da mun yi wannan magana mai muhimmanci ba. It has to be done. I'm sorry. A hankali ya ɗage hannunsa daga na Laila. Fuskarsa with so much hot, yayin da zuciyarsa yake jin kamar ana hura mata wuta. Nan take jigumi na karyo masa. Ya yi saurin tashi tsaye hanyar ɗakinsa na da. Har ya je bakin ƙofa ya sake juyowa. Ya dubi Laila wacce ita ma a cikin tashin hankali take. Ya ce, idan har za ki iya kashe abin da yake cikinki, duk soyayya da kike min ƙarya ce. Sannan wallahi kika kuskura kika cire cikin nan, daga ni har ke ba za mu ji daɗin abin da zai biyo baya ba. Aure zaka ce zaka ƙara ko? Ta tambaye shi kafin ya buɗe falon. Wannan mai sauƙin kika faɗa. Ya ba ta amsa yana shigewa ya rufe ƙofar ya bar ta zuciya tana dukan uku uku tana tunanin me zai iya aikatawa. Me zai mata da ya wuce ya ce zai ƙara aure? Kenan abin da zai mata zai fi haka? Rabuwa da ita zai yi kenan? Shin Haidar zai iya rabuwa da ita? Wannan karan ta san ta wuce gona da iri, sannan tana tsoron abin da zai faru da su. Haidar na shiga falon ya zauna a kujera ya dafe kansa da hannunsa biyu, zuciyarsa na ta farfasa. Laila tana son ɓaro musu aiki. Idan kuma ta aikata abin da ta ce za ta yi, dukkaninsu za su yi da na sani. Haka Haidar ya ta kwancewa yana saƙa dan ya yi tunanin ya kai ƙarar ta gun mahaifiyarta tunda ya lura tana tsoronta. Da asuba Laila na zaune akan sallaya ta gama sallah, Haidar ya shigo yana ɗaukar kayansa. Ina kwana? Ta gaishe shi kamar yadda take yi kullum. Lafiya, ya ba ta amsa a taƙaice. Kana ya shiga ban ɗaki ya ɗauki brush ɗinsa ya fita. Ƙarfe 7:30 ya shiga falon cikin shirin tafiya ofis. Ya samu Laila na jera abinci akan dining table. Ya ce, kin haƙura? Ko har yanzu kina kan bakaki na kashe mini ɗa? Ka daina kiran kisa, kamar wuƙa zan ɗauka an kashe mutum. Sannan cikin wata ɗaya ne, wanda ko fara mishi halitta ba a yi ba, balle a busa masa rai. Ta faɗa hakan cikin ɓacin rai, ganin yana ƙoƙarin kiranta murderer. Duk ɗaya ne, ki bani amsa. Ban fasa ba. To ki saurari hukuncin da zan yanke. Ya fice daga falon ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Hankalin Laila ya tashi, ta yi saurin samun guri ta zauna tana dafe ƙirjinta. Me Haidar zai iya aikatawa? Can kuma wata zuciya ta faɗa mata cewa kurari kawai yake, babu abin da zai yi, saboda yana son ta, ita kanta ta sani. Bata jima ba ita ma ta fita daga gidan zuwa asibiti tana faɗi a ranta duk abin da zai faru sai dai ya faru. Haidar yana fita ya wuce kai tsaye gidan Ammi. Bayan ta buɗe mishi ƙofa ya shiga har ɗakin ta ya zauna akan kujera ya dafe kansa. A haka ta zo ta same shi tana tambayar sa lafiya cikin tashin hankali. Ki zauna tukunna, Ammi, ya ce da ita ba tare da ya ɗago kansa ba. Ba musu ta zauna a gefen shi amma bata fasa tambayar shi ba. Ali, me yake faruwa ne? Ammi, jiya na miki ƙarya. Dan a tunanina zan shawo kan matsalar da nake ciki ba tare da kowa ya sani ba. Ammi, wannan karan abin ya fi ƙarfi na. Dan Laila ce ke ƙoƙarin zubar min da cikina. Na rarrashe ta, har barazana na mata, amma bata daddara ba za ta kashe shi. Ammi, ki je gidan mahaifiyarta ki sanar mata halin da ake ciki. Ta hana ta kafin lokaci ya ƙure, tunda ni ban isa in kafa mata doka ta bu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lailan ce ta faɗa maka da bakinta? Eh, Ami ta yi shiru tana tunanin yadda za ta bullo al'amarin ba tare da an kai magana gidan su Laila ba. Na san Laila za ta ji magana ta, ba za ta tsallake ba. Miƙo min wayata a ƙarƙashin fulo in kira ta. Ɗauko mata wayar yana fatan Laila ta ji kunya Ami ta bar masa ɗansa da rai. Amma tana kiran layin Laila aka ce mata wayar ta a kashe. Haidar yana jin haka hankalinsa ya ƙara tashi, dan ya san ta kashe wayar ne don kar a neme ta. Kin gani ko Ami? Ta kashe wayar ta tafi. Yadda ya magana sosai ya ba wa Ami tausayi, don ta san yana mugun son yara. Ya sha faɗa mata cewar zai cika mata gida da jikoki har sai ta ture, saboda baya son ya ƙarasa rayuwarsa bai gashi cikin zuri'arsa ba. Yanzu ko na je gidan nasu ma mahaifiyarta ba za ta same ta a waya ba Haidar, tunda ta kashe. Ka koma gida ka duba, idan bata tafi ba sai ka ɗauko ta ka kai ta gidan nasu ku yi magana a can. Amini na san Laila ta bar gidan, amma ba zan miki musu ba, zan je in duba. Amma ke ma ki je gidan nasu, ko akwai abin da za a iya yi. Ya yi magana kamar zai yi kuka. Ami ta yi shiru tana kallon yadda ɗanta ya birkice lokaci ɗaya. Tausayinsa ta ji sosai, har ta fara da na sana raba shi da abin da yake so a yanzu. Sai dai ta yi haka ne don shi ya rayu ba tare da ya gane cewa ita ma ta yi sacrificing wani sashe na rayuwarta ba. A ƙofar gidan Yama da Haidar ya sauke Ammi, kana ya shigar da ita har sashen Ummi, ya bar ta a tsakar gida tana sallama. Daga ciki aka amsa mata tare da mata iso. Ta kutsa kai cikin falon da ɗan murmushinta. Sai dai matar da ta gani zaune a kujera ya sa ta ɗauke fara'ar ta lokaci guda cikin kiɗimewa. Suwaiba! Shi ne abin da Ummi ta faɗi tana tashi tsaye. Ya Amadu da ke zaune ya saurin riƙo ta don kar ta faɗi, dalilin ba lafiya ce ta ishe ta ba. Ummi lafiya? Kin san ta ne? Madu ya mata tambaya yana kallon Ammi da har lokacin ta kasa furta ko kalma ɗaya. Suwaiba ce, Suwaiba nake gani Madu. ‘Yata ce, baka gane ta ba? Ta faɗa hakan tana takawa kusa da ita kamar bata gasgata idanunta ba. Madu da dama bincikensa akan Haidar ya sa ya gane Ammi. Ya ce Ummi wannan ai mahaifiyar mijin Laila ce, ba wacce kike tunani ba ce. Taimaka min in zauna Madu, ina jin hajijiya. Faɗin Ummi ba tare da ta ƙarasa gurin Ammi ba, dalilin sarawa da kanta yake mata nan take. Haidar ko gida ya koma amma bai samu Laila kamar yadda ya zato ba, duk da cewa wani gefe na zuciyarsa yana faɗa masa tana nan. Shikenan ta tafi. Ya furta yana lalubo wayarsa ya kira Mas'ud, wanda babu ɓata lokaci ya ɗauka, amma muryarsa a ciki da alama bacci yake. Ya ce kai baka gaji ba ne, ba za ka kwanta kai bacci ba? Mas'ud wani asibiti Laila take zuwa in ba ta da lafiya? Ba ta da lafiya ne? Me ya same ta? Shi ne abin da ya tambaya yana sakowa daga kan gadonsa har yana ƙoƙarin faɗuwa. Lafiya ta ƙalau, amma ta tafi zubar da ciki na ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka faɗa mana wani asibiti take zuwa? Ya ƙara maimaita tambaya cikin gaggawa don baya son ɓata lokaci. Asibitin da aka kwanta da Abul. Ka jira ni. Bai ƙarasa magana ba Haidar ya kashe waya sai saurin fita. Ya shiga motarsa kamar wanda ba shi da hankali a jikinsa. Yadda yake sharara gudu akan titi saura kaɗan ya haɗa hatsari. Amma a haka ya isa asibitin cikin mintuna 7. Bai yi faki mai kyau ba ya fito ya cikin asibitin zuwa ofis ɗin dakta don watakila nan zai samu Laila. Bai kwankwasa bai buɗe ƙofar ya shiga ya tsaya a gurin yana kallon abin da yake faruwa. Laila ce kwance a kan gado yayin da doctor da nurse ɗaya mace suke kanta suna mata wani abu tana hawaye. Shikenan kin zubar kin huta Laila. Shi ne abin da ya faɗa. Suka jiyo suna kallon sa idanunsa sun kaɗa sun yi ja. Da sauri ya fita daga ofis ɗin ya koma bakin motarsa yana jin duniya ma gaba ɗaya ta fita a kansa. Hawaye masu zafi ne suka sauka akan kwancinsa, ya yi saurin gogewa amma bai hana wasu zubowa ba. Minti ɗaya da haka Mas'ud ya yi fakin a gefensa ya fito daga motarsa yana faɗin ina Laila. Ban zo da wuri ba, sun cire mata cikin. Amsar da Haidar ya bashi kenan yana share hawayen fuskarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mas'ud ya kasa cewa komai saboda ya san wannan karan yayarsa ta kai makura kuma ta cancanci duk hukuncin da za a mata. Ka yi haƙuri Haidar. Idan kai ne hakan ya faru da kai ya za ka yi? Mas'ud ya yi shiru don ya san zai iya dukan mace idan ta masa haka. Sai dai ba zai furta Haidar haka ba saboda yayar shi ce ta aikata. Ka yi haƙuri. Mas'ud ya ƙara nanata mishi yana dafa kafaɗar shi. Ba dan haƙurin da yake bashi zai sa ya ji sassauci a zuciyarsa ba. Wayar Mas'ud ce ta fara ƙara ya duba ya ga sunan yayansu Madu. Da kamar ba zai ɗauka ba, amma ya tunanin ko jikin Ummi ne ya tashi. Yana ɗauka ya ji muryar Madu na cewa ka je gidan Laila ku zo gida yanzu. Ummi ce ba ta da lafiya? Mas'ud ya tambaya cikin tashin hankali. Dan ko Ummi ce ba ta da lafiya ba a ce mishi ya zo gida sai dai a faɗa mishi.
Ko dai wani abin ne ya same ta? Tana lafiya. Ita ke neman ku. Bai jira mai Mas'ud zai ce bai kashe wayar. Mas'ud da hankalin shi bai kwanta da wannan kira ba, ya ce Haidar, za mu je gidan Ummi. Tana neman mu ni da Laila. Ina ga gidan ba lafiya. Haidar na jin haka ya tuno ya bar aminsa a can gidan. Ya ce to, kana ya kunna motar shi ya fita daga asibitin don ya ɗauko Ami, saboda babu amfanin zamanta a can gidan. Mas'ud ko shiga cikin asibitin ya duba, ɗan zubar da cikin da Laila ta bai fara galabaita da ita ba su tafi gida. Suwaiba, Suwaiba ke ce? Faɗin Ummi bayan ta zauna akan kujera da taimakon Madu. Ni ce Kalti. Kuka Ummi ta fara yi yayin da Ammi ta tako ta zauna a gefenta, ita ma tana kuka. Ina kika shiga ko so ɗaya biki waiwayi gida ba? Shiru Ammi ta dalilin kukan da ya ci ƙarfinta. Wadda da ke zaune a gefe sai yanzu ya gane wace ce ita. Zuciyarsa ta buga da ƙarfin gaske. Shi ma ya zauna a gefensa yana kallon sa yana mamakin wannan al'amari. Can kuma ya ɗauki waya ya kira Laila, amma wayarta a kashe. Hakan ya sa dole ya kira Mas'ud ya ce mishi ya ɗauko Laila ta zo ta ga abin da taurin kai ya haifar mata. Haidar ɗanki ne na cikin ki Suwaiba? Ummi ta yi wannan tambaya tana share hawayen fuskarta. Ɗana ne na ciki na Kalti, wallahi ɗana ne. Wannan aure an yi shi cikin rashin sani, cikin duhu. Kash! Ummi ta faɗi tana kama kanta. Mas'ud na shiga asibitin ya hango Laila na tahowa. Ya yi saurin kanta ransa a ɓace fara magana. Wallahi kin bani mamaki. Duk ƙoƙarin da mutumin na yake akan ki baki gani ba. Sai da kika saka mishi da mummunan abu. You are my sister, amma wannan karan I hate what you did. Kuma Allah ba zai bar ki ba, saboda kin zalunce shi Kalti. Laila ko kallon shi ta yi sau ɗaya, kana ta ci gaba da tafiya. Ganin hankalin mutane na komowa kansu. Mas'ud kuma faɗa ya dinga mata yana bin bayanta har suka isa bakin motocinsu. Ganin ko sauraron shi bata bai sa a zuciya ya faɗa mata saƙon Madu. Ummi tana neman ki yanzu yanzu a gida. Bai jira me za ta ce bai shige motarsa ya bata a gurin yana jin zafi a zuciyarsa. Dan ya lura babu kuɗuwar nadama a fuskarta. Bai san yaushe yayarsa ta zama muguwa haka ba. Kuma wannan karan zai nuna mata laifinta, ko da hakan zai ja mummunan faɗa a tsakaninsu. Haidar ne fara isa gidan Madu, ya kira Amma a waya. Janta yayi tana kuka tana cewa ka shigo cikin gidan. Nan take zuciyarsa ta bashi cewar haɗuwa ta yi da Madu ya mata rashin mutunci. Nan da nan fuskarsa ta ƙara haɗewa da tsananin fushi yana ayyana me zai yi wa Madu. Da sallama ya shiga falon ya sami Ammin shi zaune a ƙasa kusa da Ummi. Ita ma sai share hawaye take. Nan ya tabbatar da abin da yake zargi domin shi ma Madun gashi can a gefe yana kallon sa fuskarsa babu yabo ba fallasa. Me kai wa mahaifiyata? Shi ne tambayar da Haidar ya fara yi lokacin da ya kan Madu. Me zai sa in wa mahaifiyarka wani abu? Shi ma Madu ya maida mishi tambayar yana mamakin tsaurin idon yaron. Ali zo nan! Faɗin Ammi tana ya fito shi. Wani mugun kallo ya aika Madu irin ba mu gama ba. Sannan ya matsa gurin Ammi ya durƙusa yana tambayar ta me aka mata. Ya ma manta a gaban surukarsa yake dan ya ƙi jinin abin da zai taɓa ta. Dan a yau ya gane cewa babu mai son shi sai ita kaɗai. Ummi ko kallon Haidar kawai take yi tun da ya shigo. Sai yanzu ta gane dalilin da yasa tun farkon ganinta da shi bata kushe shi ba. Illa ma ɗora Laila da ta yi akan yi mishi biyayya. Ashe jikanta ne jininta. Babu abin da aka yi mini Haidar. Ga dangina da kake ta sansanin ina suke. Ban gane ba Ammi. Ya faɗa hakan yana zama mai kyau a cikin rashin fahimta. Kalti Falmata ƙanwar babana ce. A gabanta na tashi tun kafin ta yi aure. Kamar mahaifiya na ɗauke ta saboda irin so da kuma kulawa da na samu a gurinta. Ami, me kike nufi? Kina nufin su ne dangin da kike ta gudu? Kika ƙi ki faɗa min? Gyaɗa mishi kai tai, wanda hakan ya sa idanuwansa tara hawaye. Ya ɗago ido ya dubi Ummi ya ce, ke dangin Ammi ce? Eh, ni kakarka ce Haidar. Ta ba shi amsa tana shafa kansa cike da tausayin shi, don ta san ba zai ji daɗin labarin mahaifiyarsa ba ko kaɗan. Ina mahaifina yake? Ya ƙara wata tambaya yana kallon Ummi, don ya lura ita ba za ta ɓoye mishi ba. Ummi ta kalli Ammi, wacce nan take kanta ya ƙasa, ta ce ban san waye mahaifinka ba Haidar, amma mu ne dangin mahaifiyarka gaba da baya. Ammi, ina mahaifina? Ya juya da kansa gare ta yana tambayar ta abin da ya rantse ba zai sake tambayar ta ba. Mu bar wannan magana ba yanzu ba, ta ce da shi yayin da ta ƙi haɗa idanu da shi. A nan ne Mas'ud ya shigo tare da Laila suka tsaya suna kallon ikon Allah. Ganin Ammi wacce ke share hawaye ga Haidar zaune kusa da Ummi. Guri suka samu suka zauna suka fara gaishe da 'yan falon ba tare da sun tambayi me ke faruwa ba,
Don sun ɗauka akan zubar da cikin da Laila ta yi ne. Madi ne ya fara magana ya ce, "Laila, kin taɓa jin labarin ‘'yar Kala Abdi wacce ta bar gida?" "Na sani, me yasa kake tambaya ta?" Ta amsa cikin rashin fahimta inda magana tashi ta dosa. "To ga ta nan, ita ce uwar mijinki. Ɗanta kika aura." Ya faɗa hakan kamar mai karanta jarida, babu alama emotion a muryarsa. Na Mas'ud da Laila suka mai da dubansu ga Ami tare da Haidar. Sai yanzu suka ga dalilinsu na zama kusa da Ummi. "Ummi, da gaske ne wai ita ce?" Mas'ud ne ya samu ƙarfin halin yin magana. Laila kan kasa cewa komai tai, sai bakinta da yake motsi alama addu'a take. "Haka ne, jininku ce, ‘yar uwarku ce, Haidar kuma ɗaya yake a gurinku." Madi ya yi murmushi yana kallon yadda Laila ta daburce tana haɗa ɗayan biyu suna ba ta amsar da ba za ta so furtawa ba. Wato mijinta shege ne? "This escalate quickly." Faɗin Madi yana kallon 'yan falon kamar bai gaskata abin da ke faruwa ba. Wannan wani irin abu ne kamar a fim. "Ami, tunda ba za ki faɗa min waye mahaifina ba, ki faɗa min dalilin da yasa kika guji gida da kuma danginki. Me suka miki? Sannan me yasa kika kasa koma gida duk tsawon wannan lokacin, alhalin kin san inda suke? Me yasa kika raba ni da su?" "Saboda ko na koma ba za su karɓe ni ba." Ta ba shi amsa cike da nadama. "What really happened? Ami, dan girman Allah wannan karan karki ɓoye min komai, tunda da alama kowa ya san labarin ki, ni ne ban sani ba." Ya faɗa kan with desperation a muryarsa. "Ba za ka so jin labari na ba, Haidar. Ƙazantar da ke cikinta ta yi yawa." Ta faɗa kan ita ma cikin roƙonsa. "So ba ki sanar da shi, saboda babu amfanin ɓoyewar." Faɗin Ummi tana dafa kafaɗinta. Ami ta dubi Haidar ta ga hankalinsa gaba ɗaya na kanta cikin son jin labarinta. Ta share hawayenta. Ta dubi Ummi ta yi magana da yarensu wanda Haidar bai ji ba. Hakan kuma ƙara masa takaici yayi, amma bai ce komai ba. Sai jiya Ummi ta fara magana. Suwaiba ita ce ‘ya ta farko a gurin Kala Abdi, wanda mahaifiyarta ta rasu garin haihuwarta. Ko da Kala Abdi ya ƙara aure, sai ya kasance bai ƙara haifar ‘ya mace ba, sai maza zalla. An haife ta lokacin da nake da shekaru 9. Da yake a cikin gidanmu yayana yake, sai ya kasance kullum tana hannuna ina kula da ita, tunda renanta ya dawo gurin mahaifiyarmu. Zan yi mata wanka, in saka mata kwalli, sannan in goya ta mai ta zaga gidanmu. Har ana cewa Suwaiba ‘yata ce. Ba ni kaɗai ba, hatta Kala Abdi ya ɗauki son duniya ya ƙwallafa mata, ba tare da ya san cewa ita ce ‘ya ɗaya mace ƙwal da zai haifa ba. Hakan ya sa Suwaiba ta taso cikin so da kulawa matuƙa, wanda sai da kowa ya dana sanin yin haka. Lokacin da ta kai shekara 8, a lokacin halayyarta ta fara canzawa, dalilin yaba kyawunta da ake ga mutanen gidanmu har ma da na waje. Sannan ko a cikin yara ta yi faɗa da wani, ni ce mai bata gaskiya, ko da ko ita ce bata da gaskiya, saboda ƙaunar da nake mata. Da ta fara girma sai ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta samu guri ta zauna, kowa ya zo sai ya yaba ta. Hakan yasa da na ga kin fara irin haka na ji tsoron ke ma za ki zama kamar ta Laila. Na yi tsammanin ba da hannu da na yi wajen gurɓacewar tarbiyyar Suwaiba shi zai dawo kan zuri'ata. Hakan yasa na zare ki a jikina. A zatona duk ranar da kika ɓace, ba zan shiga halin da Kala Abdi ya shiga ba bayan ɓacewar ‘yarsa. Ummi ta ƙarasa magana tana kallon Laila wacce idanunta ya tara hawaye dalilin an mata hukunci akan abin da bata ma san ta yi ba. Ummi ta ci gaba. Tana da shekara 10 ta fara tara samari a ƙofar gida, wanda hakan ya sa kowa ya farga aka hana ta tsayuwa da wasu dalilin ƙanƙantar shekarunta. Sai dai hakan bai mata daɗi ba dalilin an hana ta abin da take so, wanda a da duk abin da take so ake yi mata. Da takurar ta yawa sai ta fara fita ba tare da an sani ba. Hakan kuma ya ci gaba da faruwa har ta kai shekara 13. Sannan magana ta fito fili kan tana zuwa ɗakin samari suna amfani da ita suna ba ta kuɗi. A yinin biki na aka kama ta tare da wani saurayi wanda uban yaron ne ya kawo su dukansu har gaban Kala Abdi yana kuka ya ce a musu hukunci. A rana an ga tashin hankali domin Kala Abdi duka ya mata har sai da ta suma, ya farfasa mata jiki. Shi ma saurayin aka mashi bulala 100 kamar yadda shari'ar musulunci ta tanadar. Bikin da aka ƙarasa shi babu armashi kenan aka kai ni gidana can cikin unguwarmu. Sai dai gaba ɗaya hankalina yana kan Suwaiba, saboda a lokacin da ake mata bulala sai da ta riƙe ni. Kwana 3 da haka, Kala Abdi ya aika gidan su yaron kan cewa ya bashi aurenta, idan ta gama istibra'i za a ɗaura masa aure. Duk yadda na kai ga son zuwa gida in dubo jikinta ba a banni ba, dalilin al'ada irin tamu ta hana amare fita daga yin aure. Sai dai kullum ƙannena suna zuwa suna faɗa min halin da take ciki. Sati ɗaya da aure na aka kawo min labarin cewa ta gudu an neme ta a rasa. Ummi ta share hawayenta ta ci gaba.
Duk laifina ne da nake kare ta idan ta yi laifi. In za a mata hukunci in hana. Kuma na haida na sani ba ɗan kaɗan ba. Shi yasa kaf yarana ban nuna musu wannan son ba, gudun kar hakan ya faru da su. Duk da cewa wani lokacin ƙaddara ce daga Allah, ba don iyaye sun kasa ba yaransu tarbiyya ta gari ba. Sai da Kala Abdu ya samu cutar shanyewa gefen jiki bayan guduwarta, sannan ya hana kowa cigiyarta, ya ce a bari duniya za ta koya mata hankali. Har sai da na haifi Mas'ud sannan Allah ya bashi lafiya. Cigiyarta kuma mun yi a ɓoye har muka haƙura. Dalilin ko sau ɗaya ba a ji wani ya ce ya ganta ba. Sai yau da ta bayyana don kanta. Ɗakin ya yi tsit, ana kallon Haidar wanda ke zubar da hawaye yana kallon amin shi kamar wata halitta yake gani ba ita ba. Ame haka ne? Ta gyaɗa mishi kai. Ya yi saurin sunkuya da kanshi yana ɓoye fuskarsa daga gare su. Bai yi tsammanin labarin haka yake ba. Ya ɗauka kurciya aka yi mata. Ya ɗauka korarta aka yi daga gida ko kuma a gidan marayu ta girma ta gudu. Bai yi expecting ita da kanta ta gudu ta ba su ba. Sannan bai yi tsammanin za ta aikata zina ba. Kenan shi shege ne? Dalilin da yasa ba ta son faɗa mishi kenan? Wai, taɓeja. Shi yasa Hausawa ke cewa wata gaskiya gara a batta a lulluɓe kada a fito da ita fili. To amma fa bamu ji nata ɓangaren labarin ba. Shin Haidar ɗin shege ne? Ko ko a hanyar guje-gujen nata ta yi aure ta haife shi? To ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.